A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa masu kallo da sauraron wannan shiri mai albarka na Buwayar Alkur'ani mai girma a wannan tasha mai albarka ta Wisal Hausa, muna muku barka da dawo hutu rabin lokaci a wannan shiri mai albarka, shirin da ke karantar da mu yadda wannan Alkur'ani mai girma ya buwayi dukkanin wani makaryaci da mai karyatawa gare shi. Kuma in ba ku manta ba, wannan shiri na yau yana tattaunawa ne akan yadda Allah subhanahu wata'ala ke bambanta makaryata da masu gaskiya daga cikin annabawa. Kuma mu wannan al'umma shaida ce cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa za a samu wasu makaryata, kuma an samu ma tun a farko, ko ba a samu ba har yanzu masu ƙaryar annabta cewa su annabawa ne. To wannan shiri namu na yau yana gaya mana irin yadda Allah subhanahu wata'ala ke karfafar da annabawansa na gaskiya ta hanyar sauka musu da mu'ujizoji wanda ke nuna cewa lalle shi ya aiko su, kuma wannan annabin da suka zo suna gaya mana cewa gaskiya ne, da kuma irin yadda yake karyata makaryata don nuna cewa lalle karya suke yi. Kafin zuwa hutu rabin lokaci, malam yana mana bayani ko kuma ya mana bayani akan abin da shahi sharuɗan ita mu'ujiza, wadda muke ta hanyar waɗannan sharuɗa ne za mu gane wace abu ce mu'ujiza, haka kuma wani abu ne sihiri. Don haka a kamar kullun, kamar wanda muka je ɗazu, har yanzu dai muna tare da babban malaminmu, malamin Alkur'ani mai girma, Malam Muhammad Abdullahi Sani Jos, Sani Abdullahi Jos, da ke muna sharhin waɗannan tambayoyi masu albarka a cikin wannan shiri mai albarka. Malam, muna maka barka da dawo hutu rabin lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, kai tsaye tambayar mu a wannan shine kashe-kashe na ita mu'ujiza, ko akwai wasu kashe-kashe na ita mu'ujiza?
To kafin mu tafi ga kashe-kashen mu'jiza, zan so mu dan yi bayani game da bambancin mu'jiza da ita karama.
Na'am. Na'am.
Tunda kaga mun yi bambancin mu'jiza da sihiri.
Da sihiri.
To da haka ita ko karama kaga ba tafiya ɗaya take da sihiri ba.
To me ma ake ce ma karama kafin a san?
Yawwa, ita karama kaga daga karramawa.
Na'am.
Ita karama ita ma abu ne wanda yake ya saba ma al'ada.
Mm.
To amma bambancin karama da mu'jiza, ita mu'jiza ana kiranta amfani da ita ga annabi, domin ita aba ce ta ƙarfafa annabi da kuma tabbatarwa da mutane cewa mai wannan da'awar yana tare da Allah, kuma abin da yake gaya muku gaskiya ne.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Tabbacin cewa abin da ke gaya muku gaskiya ne shine mara masa baya da Allah ke yi.
Na'am.
An ce yayi kaza kuma Allah ya yi masa wannan abu.
Mm. Mm.
An ce ba kaza ba ne, Allah ya tabbatarwa da mutane cewa yana da matsayi a gurin Allah.
Mm.
To kaga wannan ita ce mu'jiza.
Na'am.
Ita kuma karama wata ɗaukaka ce da Allah ke wasu daga cikin bayinsa.
Mm. Wanda ba annabawa ba.
Ita wanda ba annabawa ba. Da haka ita karama kaga ba nunawa take cewa wannan bawan Allah da ya samu wannan annabi ba ne.
Na'am. Mm.
Ita kawai karama ce da Allah zai ɗaukaka bayinsa ya nuna ba su wani abu wanda ba a saba gani ba.
Mm.
Sai Allah ya ɗaukaka bawansa da wannan.
Na'am.
Sannan kuma waɗannan Allah yana yin sa ne ga bayinsa na ƙwarai.
Mm.
Shi yasa kaga bokaye sai suka fake da karama.
Mm.
Tunda mu'jiza ne bai yiwa. Tunda mu'jiza sai ka ce kai annabi ne, kuma da ka ce kai annabi ne Allah ba zai barka ba.
Mm. Mm.
Za a gane kuranka akan wannan harka taka ta ɓacin Allah zai rugurguza ka.
Ƙwarai kuwa. Mm. Ƙwarai kuwa.
To da haka sai suka dinga fakewa akan ƙarƙashin karama.
Mm.
Sai ga wani zai tafi aikata aiki na sihiri sai ya ce karama ce.
Mm. Mm. Nuna cewa shi waliyin Allah ne.
Wani shi waliyin Allah ne, wani zai ce gashi yana tafiya akan saman tabarma akan iska yana kaza, da haka shi waliyin Allah ne.
Mm. Na'am.
To shi yasa malamai ke cewa a hanyar da ake bi a bambance waliyan Allah da waliyan shaiɗan su ne bokaye.
Na'am. Mm. Mm.
Bokaye su ne waliyan shaiɗan.
Waliyin shaiɗan. Mm.
Waliyan Allah su ne bayin Allah na ƙwarai waɗanda Allah ke baiwa karama, su ne waliyan Allah.
Na'am. Mm.
To yanda ake bi a bambance shine aikin mutum na ƙwarai.
Mm.
Duk wanda aka yana tare da Allah, aga cewa sallah yana kan gaba, azumi yana kan gaba, barin abin da Allah ya hana yana kan gaba, sannan kuma gurin kyakkyawan mu'amala da zamantakewa da kuma baiwa mutane haƙƙinsu da kuma ƙoƙarin amfanar da mutane da umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummunan aiki yana gaba-gaba.
Mm. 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 Na'am. Na'am. Mm. Mm. Mm.
To kaga wannan ya zama waliyin Allah.
Na'am. Na'am.
To kaga ire-iren waɗannan idan kaga karama tare da su, ka san cewa ɗaukaka ce Allah ya ba su.
Mm. Na'am.
Shi yasa mutane tun ma kafin karama sun san wannan bawan Allah ne na ƙwarai.
Na'am.
Ka gani bayan Allah na ƙwarai sun yawaita waɗanda Allah ta'ala ya musu karamomi daban-daban.
Na'am. Mm.
Kaga daga cikin akwai Sheikh Usman bin Fodiyo.
Mm.
Kaga akwai karamomi da dama da Allah ya masa.
Ƙwarai kuwa.
Kaga kowa ya san bawan Allah ne na ƙwarai.
Mm.
Kowa ko Allah bai bashi karama ba, ka san bawan Allah ne na ƙwarai a gurin abin da ya shafi salloli.
Mm. Na'am.
Ka san bawan Allah ne na ƙwarai abin da ya shafi azumi da abin da ya shafi nawafil.
Mm.
Ka san bawan Allah ne na ƙwarai da abin da ya shafi kyautatawa jama'a.
Mm. Na'am.
Bawan Allah ne na ƙwarai gurin karantar da jama'a da umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummunan aiki.
Mm.
Bawan Allah ne na ƙwarai gurin jagoranci na jihadi domin a tabbatar da addini.
Mm. Na'am.
To kaga da kaga wanda Allah ya ba ma karama idan na ƙwarai ne, Ka san cewa karama ce.
Mm. Mm.
Idan ko dama ba mutumin kirki ba ne, ba wanda ya san shi da na ƙwarai.
Na'am.
Kullum sallah ma ba a ganin shi yana fitowa, ba a ganin shi yana sada zumunci, ba a ganin shi yana kyautatawa, ba a ganin shi yana faɗan Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba a ganin shi yana janyewa daga abin da Allah ya hana.
Mm. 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 Allah sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To kaga babu waliyantaka a cikin wannan.
Mm. Ƙwarai kuwa.
In kaga wani abu irin haka ya zo da shi, to kasancewa harka ce ta bokanci, harka ce ta shedan, harka ce da shedan ke amfani da ita sai ya ruɗar da mutane.
Mm. Mm. Na'am.
To da haka kenan kaga bambancewa tsakanin mu'jiza da karama wannan muhim. Bambancin su cewa shi mai mu'jiza annabin Allah ne, Allah ya bashi ita.
Mm.
Shi yasa malamai ke cewa daga cikin sharaɗin mu'jiza tahaddi, cewa kai annabin Allah ne, shi yasa Allah ya baka wannan.
Mm. Na'am.
Shi ko wali bai cewa shi zamantowarsa bawan Allah na ƙwarai ne sai Allah ya bashi wannan.
Shi sa Allah ya bashi. Mm.
Sannan kuma kaga ba sharaɗin waliyantaka ba ne sai Allah ya baka karama.
Bashi karama. Mm.
Shine abin da wasu ke ɗauka, sun ɗauka duk baka zamantowa wali sai da karama.
Mm. Na'am.
An gane, kowane mumini waliyi ne na Allah, amma waliyantaka tana da daraja daraja.
Mm. Na'am. Mm.
An gane, Allah ya ce Allahu waliyul ladzina amanu inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu kanu yattaqun.
Mm. Wa kanu yattaqun.
Ka kowane mumini mai taqwa waliyi ne na Allah.
Mm. Na'am.
Kaga amma ba lalle ba ne kowane mumini mai taqwa ya samu karama.
Na'am.
Tana iya zamantowa wani ya fi ka zamantowa waliyi, amma kai ka samu karamar da shi bai samu ba.
Mm. Na'am.
Bai nuna cewa matsayinka ya fi nashi ba gurin Allah.
Mm.
Wannan abubuwa ne da Allah ke bayarwa bisa ga hikimarsa.
Mm.
To don haka kenan kaga bambancin anna mu'jiza da waliyanta.
Mm.
Akwai kuma muhimmin abin da ya kamata mu bambance, shine bambancin karama da harkar shaidanu bokanci.
Na'am. Na'am.
To wannan shine inda mutane ke yawan ruɗuwa.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ma'auninsu shine kawai aikin mutum ke rabe su.
Na'am.
Idan aikinka na ƙwarai ne, to abin da Allah ya baka wannan waliyantaka ne, karama ce.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Idan aikinka na ba na ƙwarai ba ne, ba a san ka da sallah ba, ba cika ganin ka a masallaci ba.
Mm.
Kowa bai cewa yana ganin wannan a masallaci, ko a ce ana ganin wannan yana karantar da mutane, ko ana ganin wannan yana mutane nasiha, ko ana ganin wannan watakila ma a ce ana ganin shi a gurin saɓon Allah, gurin caca, ko gurin wani abu na asha.
Mm. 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 Mm.
To kaga bai yiwu a ce waliyin Allah da irin wannan siffa.
Mm. Ƙwarai kuwa.
To kaga kenan abin da ke bambance mana waliyin Allah da waliyin shaiɗan shine halinsa da ibadunsa da matsayinsa a gurin dokokin Allah.
Mm. Shine halinsa. Mm.
To wannan su ke tabbatar mana.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Wannan to sai wannan maganar ta kashe-kashen ita mu'jiza.
Yawwa, mu'jiza eh.
Mm.
Mu'jiza malamai na kasa ta kashi biyu. Akwai mu'jiza da ke zuwa ibtida'an, ma'ana wacce ba tare da an tambaya ba.
Na'am. Mm.
Haka Allah sai ya turo ma annabi mu'jiza.
Mm.
Kamar yadda ya faru ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗebi tsakuwa sai tsakuwa na tasbihi a hannunsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ba cewa kai idan kai annabin Allah ne to tsakuwa ya tasbihi a hannunka.
Mm. Na'am.
Kaga ba haka, sai ya zama da gashi yayi Allah ya kawo masa abin ba tare da an yi masa tahaddi sai yayi haka ba.
Mm. Mm. An tambaye shi ba. Mm.
Haka na lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah a Ka'aba, sai Abu Jahal ya ce da mutanensa, yanzu akan idanku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo yana turbuɗe fuskarsa da ƙasa.
Mm. Mm. Mm.
Ya ce to na rantse muku da Allah, duk ran da na gan shi yana turbuɗe fuskarsa da ƙasa a Ka'aba sai na tattaka wuyansa.
Mm. Mm.
Wannan shine abin da Abu Jahal ya gaya wa mutanensa.
Na'am.
Shikenan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama ga Allah ya dogara, ya tafi sallarsa.
Mm.
Shi ko Abu Jahal ya tashi akan zai tafi ya aiwatar da abin nan da ya faɗa.
Mm.
Su ko sauran sun zuba ido su ga abin da zai kaya tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya zai faru? Mm.
Me zai faru kuwa? Abu Jahal ya taho da ƙarfinsa da himmarsa akan ya taka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Kawai in gaya maka mutanen nan ba su ankara ba, sai kawai suka gan shi yana ja da baya a guje, yana karewa da hannunsa, kaman ga wani abu ne zai kama shi, yana karewa yana ja da baya a guje.
Mm. Mm.
Sai suka ce me ya same ka? Sai ya ce ina, ai wallahi tsakanina da shi sai na ga an yi wani rami na wuta, sannan kuma gashi ana kaiwa za a cafko ni.
Mm.
Ya ce shi yasa nake gudu, ana kaiwa za a cafko ni. Shi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai mala'ikun Allah ne ya turo mala'iku su cafke shi, da ya kusanto to da sun yi gunduwa gunduwa da shi.
Mm.
Kaga wannan mu'jiza ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Kaga ba cewa kai in annabin Allah ne kai kaza ba.
Mm.
To duk irin waɗannan su ne kashi na farko na mu'jiza.
Na'am.
Akwai mu'jiza kuma da za a ƙalubalanci annabi a ce in kai annabin Allah ne to ka zo mana da kaza.
Mm. Na'am. Mm.
An gane, kamar yadda Fir'auna ya ce.
Na'am.
An gane, fa'ati bi biha, fa'ati bi ayatin in kunta minas sadiqin.
Mm.
Inda gaske kake ka zo mana da aya.
Mm.
Haka nan mutanen Annabi Salihu su ma suka ce da mutanen shi fa'ati bi ayatin.
Mm. Mm.
Ma anta wa ma suka cewa inna ma anta minal musahharin.
Mm.
Fa'ati bi ma anta illa basharun mithluna. Fa'ati bi ayatin In kunta minas sadiqin. Haka nan mutanen Annabi Shu'aibu suka ce inna ma anta minal musahharin wa ma anta illa basharun mithluna wa inna zunnuka laminal kadhibin fa asqit alaina kisafan minas sama'i in kunta minas sadiqin. To kaga duk irin waɗannan
Na'am. Nema aka yi.
dema aka yi. To wannan an yi tahaddi, an ƙalubalanci annabi.
Mm. Mm.
To da aka yi tahaddi aka ƙalubalanci annabi, to Allah ta'ala yakan tura musu.
Mm. Na'am.
Yakan tura musu ayar, amma fa da sharaɗi.
Mm.
Idan ya tura musu aya, idan ba su yi imani da ita ba, to wannan kuma shi kenan ƙarshen al'amari ya zo.
Mm. Mm.
Shi yasa Allah ya luɗufi ga wannan al'umma lokacin da suka dinga neman manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo musu da aya kamar yadda muka kawo ɗazu na suratul Isra: qalu nu'minu laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha aw tusqita as-samaa kama za'amta alaina kisfa aw ta'tiya billahi wal duk waɗannan abubuwan Allah ta'ala ya ce bai bayar ba.
Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am.
Haka nan suka ce to ai ka san cewa a cikin garuruwa babu garin da ya fi garinmu zamantowa takurarren gari, duwatsu sun takura mana garinmu.
Mm.
Sannan kuma ka san cewa babu garin da ya fi garinmu bushewa da rashin ruwa.
Mm. Mm.
To da haka idan da gaske kake kai annabin Allah ne, to ka roƙi Allah ya buɗaɗa mana garinmu, ya miƙar da waɗannan duwatsu, garinmu ya zama miƙaƙƙen gari.
Mm. Mm. Mm.
Kaga takurar da muke ciki na dutse, kaga sai ta kau.
Mm. Na'am.
Haka nan idan Allah ne ya aiko ka, to muna so da Allah ka yi sanya wannan, ka sanya Allah ya sanya garinmu ya zamanto gari mai ruwa, ruwan sama da ruwan ƙorama kamar Sham, kamar yankin Iraq.
Mm. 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 Na'am.
To ka roƙi Allah ya zama da garuruwan mu haka.
Mm. Na'am.
To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah, sai Allah ya ce da su zai ba su, amma fa da sharadi.
Mm. Mm. Mm.
Idan Allah ya turo da aya irin wannan da fa an ƙaryata, to fa azaba ce za su tafi.
Mm.
Ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwal wa ataina thamuda naqata mubsiratan fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa.
Mm. Mm.
To da haka da zaran Allah ya tura aya, idan ba ya imani ba, to kaga matsala ce.
Matsala ce.
Nan take Allah zai halakar da mutane kamar yadda ya ga mutanen Samudawa.
Na'am.
Kaga da Allah ya tura musu aya da suka ƙaryata, kaga nan take aka yi ba wata wata ba ka halakar da su.
Mm. Mm.
To da haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka bashi zaɓi cewa yanzu ko dai a turo musu aya, amma fa ba su imani ba za a halaka, ko kar a turo aya a ita tafiya haka, a ƙyale su, wanda Allah ya shirye ne musulunta a hankali a hankali suna musulunta.
Mm. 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 A ƙyale su. Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi a ita tafiya haka.
Mm. Na'am.
Kaga wannan zai nuna maka kyawun hali na manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma tsananin ƙaunarsa ga al'umma.
Mm. Wannan al'umma. Ƙwarai kuwa.
Eh, saboda allu kana da fawa a lokacin da ake ƙalubalantar ka, kana da yanda za ka yi, aka kuma ƙalubalance ka, aka ce da kai in ka isa ka zo da kaza, in mai gaskiya ne kai, kuma mai gaskiya ne kai ka tabbata.
Mm. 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 Na'am.
Sannan duk da haka ka yadda ka juri wannan damuwa na ƙalubalantarka da kuma nuna mutane cewa ai gashi baka da gaskiya, da kana da gaskiyar da ka yi, duk ya juri ya haƙura da wannan.
Mm. Mm. Na'am.
Amma me yake hange? Mutane su shiryu.
Na'am.
Damuwarsa mutane su shiryu.
Mm.
Ka gani? Da ba damuwarsa mutane su shiryu ba da cikin sauƙi.
Mm.
An gane? Ya ce lau anna indi ma tasta'jiluna bihi laqudiya al-amru bayni wa bainakum.
Mm.
Da abin da nan kuke gaggawa da shi a hannuna yake, to da an gama.
Allahu akbar. Mm.
A gane? To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tausayinsa an ba shi wannan zaɓi.
Mm. Na'am. Mm.
Da ya zaɓi cewa a saukar da ayar nan, za a saukar da ayar, kuma kaga ya wannan gaskiyarsa ta ƙara bayyanuwa ga kowa da kowa.
Mm. Mm.
To amma ya haƙura da duk irin wannan cin zarafi da za a masa, da duk irin hali na damuwa da zai shiga.
Mm.
Kana da gaskiya a ce baka da gaskiya, a ce in ka isa da gaskiyar ka kai kaza, kuma kana da yadda za ka yi kaza din, amma ya ƙi saboda wannan maslaha.
Na'am. Mm. Mm.
To kaga wannan ba ƙaramar kyakkyawar ɗabi'a ba ce, kuma ba ƙaramar ƙauna ba ce ta al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Alaihi wasallam.
To ɗaya na biyun shine wanda yake zuwa bayan tahaddi, a ƙalubalanci annabi sai Allah ya saukar da aya.
Mm. Mm.
Wannan shine kashi na biyu, kuma kowanne ya auku ga wasu annaba.
Na biyu.
Ko annabawan da Allah ke ba su kamar na manzo sallallahu alaihi wasallam sun yawaita, sun yawaita irin waɗannan inda suka ƙalubalance shi ma sai Allah ya ƙi bayarwa saboda hikima.
Na'am. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Ƙwarai kuwa.
A gane? Sannan waɗanda ba ƙalubalance sun ba ga sanan da yawa bila adadin, wanda idan mutum aya yake so to gashi nan.
Na'am. Na'am.
In gane? Qalu laula utiya misla ma utiya Musa awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl qalu sihrani tazahara wa qalu inna bi kullin kafirun qul fa'tu bi kitabin min indillahi Huwa ahda minhu.
Mm. Mm.
Ayoyi dai da dama Allah ta'ala ya bai manzo sallallahu alaihi wasallam, awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhi, yana cewa qul innamal ayatu indallahi wa innama ana nadhirun.
Mm. Mm.
Awalam ayoyi dai da dama Allah ya ce ya saukar masa da ayoyi wanda waɗannan ayoyin sun ishe su ishara.
Mm. Mm. Mm.
Da haka ayoyin da Allah ya ba manzo sallallahu alaihi wasallam hujjoji da mu'jizozi to sun yawaita.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Na'am. To malam, sai nau'uka na ita mu'jiza.
To akwai nau'i nau'i na mu'jiza kamar yadda malamai ke bayani, wanda ita wannan mu'jiza tana zuwa ne, nau'ukanta na zuwa ne ga yanayin irin mutanen da aka tura musu mu'jiza.
Mm. Mm.
Da haka akan tura mu'jiza ne dangane da irin abin da yake da tasiri ga waɗannan mutane.
Mm. Na'am.
Shi yasa kaga mutanen Annabi Salihu yayin da suka kasance a yankin Larabawa suke. Kuma yankin Larabawa yanki ne na Sahara.
Mm. Na'am.
Kaga da suka tashi neman a saukan musu da abu, sai suka nemi a saukan musu da a fitar musu da raƙumi, taguwa.
Mm. Mm.
Saboda ita ce suka saba da ita a nan yankin Sahara, ita tafi burge su, ita tafi ba da mamaki a ce ga taguwa ta fito a cikin ƙasa ba tare da an haife ta ba.
Mm. Na'am. Mm.
To wannan babban abin al'ajabi ne wanda ba mai iyawa in ba Allah ba.
Gare su. Mm. Mm.
To idan ko Allah ya agaza maka, ya mara maka baya akan haka, ya bayar a matsayin gaskiyarka, to kaga ya tabbata cewa wanda Allah ya yi wa haka annabin Allah ne.
Na'am. Mm. Mm.
To da haka sai suka ce ba za su yi imani da shi ba har sai ya fitar musu da wannan taguwa.
Mm.
Shi kuma ya ce to kun tabbata in na fitar muku da taguwa za ku yi imani? Suka ce lalle za mu yi imani.
Mm.
Ya roƙi Allah, Allah ya fitar da taguwa, sai ga Allah ya fitar da taguwa.
Mm.
Taguwa ta fito, suka ganta zahiri lalle ta ga ta nan taguwa.
Na'am.
To daga nan fa sai suka kauce, sai suka wannan ƙi, suka kafirta kaɗan suka yi imani.
Mm. Mm.
Allah ce qala allazina qala al-mala'u allazina istakbaru min qaumi lil ladzina istud'ifu liman amana minhum ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbi.
Mm.
Wai kuna sane cewa wai irin wannan ibara, wai Annabi Salihu manzo ne daga ubangijinsa, kun san da haka?
Mm. Mm.
Qalu inna bima ursila bihi mu'minuna. Suka ce ai mu da abin nan da aka aiko shi masu imani, ai mu ba ma sani muke da shi kawai ba, mun yi imani mun yadda, domin wannan abin da ya zo da shi ba mai iya zuwa da shi sai annabin Allah.
Mm. Mm. Mm.
Qala alladhina istakbaru inna billadhi amantum bihi kafiruna.
Mm.
Kaga siffanta su da Allah ya da cewa istakbaru, kaga dama ba wai gaskiya suke nema ba, gaskiyar ta bayyana gare su da fitowar wannan taguwa, amma ɗagawa da girman kai yasa suka bauɗe, suka kauce, sai suka kafirce ma wannan.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
To da haka kenan kaga wannan Allah ya ba su taguwa a daidai abin da shi suke da yanayinsa a wannan yanayi na Saharawi, suna da su irin abin da suka sani kenan, shi suke nema.
Mm. Na'am. Mm.
Haka nan kaga mutanen Makka yanda suka tashi wa manzo sallallahu alaihi wasallam ƙalubale cewa ya fitar musu da kaza, laula lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha, ka babbarke koramai a tsakanin su khilalaha tafjira, aw tusqita samaa kama zamta alaina kisa, aw ta'tiya billahi wal malaikati qabila, aw yakuna laka baytun min zukhrufin, ko ya zamana kana da gida na zinare, aw tarqa fi sama, ko muga kana haurawa sama.
Mm. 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 Mm.
To waɗannan su ne abubuwan ban mamaki waɗanda in kayi za mu imani.
Mm. Za mu yadda.
Suka ce kai ko ka haura sama, lan nu'mina laka hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u.
Mm. Mm.
Da haka abin da suke so su ga ya haura sama, an buɗe sama, ya shiga sama, ya sauko da littafi, ya kawo musu littafi sun karanta, sun ji an ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, sannan su imani da shi.
Mm. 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 Mm.
Kaga duk waɗannan abubuwa da ta'annuti da sharɗanta waɗannan abubuwa ya nuna cewa ba gaskiya suke so ba, ta'annutanci.
Mm. Na'am.
Amma dai duka mahallin shahid a ciki cewa irin abubuwan da suka nema abubuwa ne da babu shi a garinsu, kuma suna burge su.
Mm. Mm. Na'am.
Suna gani a yankin Sham da yankin Iraki a ce ga gonaki na kaza, ga kuma ƙoramai sun rarratsa tsakani, to irin waɗannan abubuwan suna burge su.
Mm. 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 Mm.
To da haka kenan kaga mutanen kowane mutane Allah na turo musu da irin abin da yake da wannan.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Kaga mutanen Annabi Salihu Allah ya turo musu da wannan.
Mm.
Haka nan bayan su da aka zo zamanin mutanen Annabi Musa.
Mm.
Kaga mutanen Annabi Musa su a lokacin sihiri shi ya shahara.
Mm. Na'am.
Sun shahara da sihiri, ana ɗaukan boka babban mutum.
Na'am.
Boka shine mai daraja, boka shine wanda yake abin girmamawa.
Mm. Mm.
Ana ɗauka harkar bokanci harka ce mai ci kuma harka ce ta mai martaba.
Mm.
To da haka sai Allah ta'ala ya kawo musu abin da zai nuna musu, zai gwada da harkar sihirin kuma ya murƙushe shi.
Mm. Na'am.
Haka sai Allah ya ba Annabi Musa sanda, ya ba shi hannu, idan ya sa a hammata ya fitar da shi yana walƙiya yana haske.
Mm. Mm. Mm.
To kaga da wannan abu, kaga wannan irin wannan nau'i na wannan mu'jiza kenan. Sai ya zamana da haka Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi, suka ce ai bokanci.
Na'am. Mm.
Suka tara bokaye, sai gashi ya bayyana ba bokanci ba.
Mm.
Sai gashi bokayen da kansu suka riga kowa imani da gaskata wannan al'amari.
Mm.
Kaga wannan nau'in irin wannan kenan.
Na'am.
Bayan Annabi Musa sai aka samu ilimin falsafa ya yawaita.
Na'am.
Shi ilimin falsafa ya fi ƙarfi gurin haɗa sababi da musabbabinsa.
Na'am.
Cewa abu kaza an haɗa zai ba da kaza.
Mm.
Idan an haɗa kaza da kaza zai ba da maganin abu kaza.
Mm.
Idan an yi kaza da kaza, kaza zai auku.
Mm.
Bai yiwuwa a samu kaza ba tare da kaza ba.
Mm.
Bai yiwuwa kaza ya auku ba tare da kaza ya auku ba.
Mm.
Bai yiwuwa a samu abinci ba tare da an shuka ba.
Mm.
Bai yiwuwa duk ire-iren waɗannan abubuwa su ne ƙa'idojin da ilimin falsafa ke ginawa.
Mm.
To waɗannan ilimi na falsafa yayin da ya yawaita kenan kaga ya ginu akan haɗa abubuwa da musabbabatinsa.
Mm.
Sai zamana annabawan da suka zo bayan Annabi Musa, kasancewar wannan ilimi ya shahara, sai Allah ya dinga ba su mu'jiza ta irin wannan nau'i.
Mm.
Cikin abin da su suka riga suka sani, suka yi yaƙinin cewa bai yiwuwa ya auku ba tare da musabbabinsa ba, sai Allah ya kawo abin ba tare da musabbabinsa ba.
Mm. Na'am.
Kaga Allah ya aiko Annabi Sulaiman, sai zamana Allah ya bashi iska tana tafiyar wata guda.
Mm. Mm.
An gane, a yini guda za ta yi tafiyar wata.
Mm. Mm.
Tafiyar ta na safiya shahar, rawahuha guduha shaharun wa rawahuha shahar, dawanta da maraice tafiyar wata.
Mm. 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 Mm.
To da kaga tana tafiyar wata 2 a yini ɗaya.
Mm. Mm. Mm.
Kaga da wannan hikima abu ne wanda illa da sababi da suka sani bai ba su wannan.
Mm. Mm.
Domin illa shine a mutum ya tafiya daidai wannan ɗinsa, tafiyar wata ɗaya, tafiyar wata ɗaya ce.
Mm. Eh.
To da haka kenan haka sai Allah ya dinga nuna musu waɗannan abubuwa.
Mm.
Hakan Allah ya hore musu aljanu, abubuwan da yake ba ɗabi'a ba ce ta ɗan adam.
Mm. Mm.
Da yake Allah ya hore masa shaidanu, sai ya zama da shaidanu suna kawo masa wannan abun ba bisa ga yanda yake ga ɗabi'ar ɗan adam.
Na'am. Mm. Na'am.
Kaga duk wannan Allah ya saba ma wannan.
Mm.
To kaga wannan wani nau'i ne shi ma daga cikin nau'i na mu'jiza wacce take ta yi daidai da irin waɗannan abubuwa.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Zamanin Sayyidina Isa alaihi salam shi kuma lokacin abubuwa sun bunƙasa na ilimin likitanci da ilimin sanin abin da ya shafi lafiya da magani da sauransu.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To da haka sai ya zamana sun ƙware akan likitanci. Sai Allah ya kawo musu mu'jiza ta wannan gefen, ta inda ba sa iya abin da Annabi Isa ke.
Mm. Mm. Mm.
Yana rayar da matattu wanda babu wani likita da ke iya rayarwa.
Mm. Mm.
Yana warkar da makafi da kutare wanda babu wani likita da ke iya wannan abu.
Ba likita. Ƙwarai kuwa.
Tun a da har yanzu ma da ilimin ya bunƙasa aka kai ga na'urori da menene da ganin abubuwa daban wanda da ba a iya ganin su.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
To yanzu ta hanyar sababbin na'urori ana iya ganin su.
Ƙwarai kuwa.
To amma har yau ba a kai ga wanda ya rasa ido a san abubuwan da za a jajjona a haɗa wannan idon ya tashi ba.
Mm. A mai masa. Mm. Mm.
To kaga duk wannan Annabi Isa sai gashi tun a wannan lokaci, tun a wannan lokaci sama da shekara wajen 2000, tun a wannan lokaci yana aikata wannan.
Mm. Na'am. Mm.
To kaga duk wannan mu'jiza ce Allah ya bashi ita ta nau'in waɗannan mutane domin su kai ga wannan abu.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
To kaga mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya so ba da ita a daidai irin wannan jinsi, kaga da watakila zai ba su ƙoramai da gonaki kamar da suka faɗa suke nema, ko a ba da zinare da sauransu, duk abin da ke burge su kenan.
Mm. Mm. Barki sosai sosai. Eh, ƙwarai kuwa. Eh. Mm.
To kaga watakila da irin wannan.
Ƙwarai kuwa.
To amma Allah ta'ala ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya kawo wani salo na mu'jiza na musamman daban wanda yake ya saba ma duk waɗancan da suka gabata ta gurin abubuwa da dama.
Mm. Alisa. Mm. Ta daban. Mm. Na'am.
Daga ciki kaga mu'jizar manzo sallallahu alaihi wasallam sai ta zama Qur'ani, ta zama ilimi ba irin wancan ba.
Mm. Mm. Na'am.
Sannan kuma daidai lokacin su kuma babu abin da ya shahara gare su, duk da cewa waɗannan abubuwan su suke gani a madde, to amma lokacin babu abin da ya fi shahara gare su kamar birgewa wurin magana da fitar da magana tsararriya, magana ingantacciya wacce ta ɗauki ma'ana mai ban mamaki, kuma da irin kalmomin da aka zaƙulo, da irin haɗawa jerantawa da aka musu, da irin maudu'in da aka yi bayani, da irin hanyoyin da aka bi aka taɓo shi.
Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
To wannan shine abin da ke burge su.
Na'am. Mm.
Sai zamana cewa waƙa ta kai musu fiye da duk inda kake zato.
Mm.
Daga cikin alamun cewa sun ɗauki waƙa ba nan kusa ba shine ta kai ga akwai mu'allaqatis saba'a na wasu shahararrun mawaƙansu da suka rubuta, sun allaka ta, sun rataya ta a jikin Ka'aba saboda girmanta.
Mm. Na'am. Saboda girman. Mm.
Kaga Ka'aba shine guri da yake yafi ko ina daraja, ba inda suke girmamawa a rayuwarsu kamar Ka'aba.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Amma suka ɗauki wannan mu'allaqatis saba'a suka tafi suka je suka sata a cikin Ka'aba.
Na'am. Mm.
Saboda me? Saboda matsayinta.
Na'am.
Duk da cewa ma'anar da ke ciki ba wani ma'anar kirki ba ne a ciki. Musamman akwai waƙoƙin Imrul Qais na batsa da waƙoƙin siffanta mata da sauransu, amma da haka suka ɗauki su sata a cikin Ka'aba.
Saboda girmama.
Me ya burge su? Saboda magana.
Na'am.
Kaga kenan ba ma'anar bace babbar makasudi gare su, babbar fasahar ita suke duba.
Fasaha su suke
Ya amfani da fasaha, ya ka tsakulo kalmomi masu kyau da za su isar da wannan ma'ana, kuma ya amfani da su, shine abin da ke burge su.
Na'am. Na'am.
Amma ban da haka kaga ɗakin Ka'aba ba guri ba ne na aje alaka mashi maganganu na batsa.
Masha Allah. Ƙwarai kuwa.
To kaga Imrul Qais yana da maganganu na batsa a mu'allaqatinsa, kuma sun ɗauki mu'allaqatin saba ɗin sun je sun rataya.
Na'am.
Kaga wannan na daga ciki.
To malam, insha Allahu a nan za mu dakata, amma a shiri na gaba insha Allah za mu ji bambancin irin yadda ita mu'jiza ta manzo sallallahu alaihi wa sallam ta bambanta da mu'jizojin annabawa da suka zo kafin shi, da kuma wa'annan irin mu'jizoji ne Allah subhanahu ta'ala yabba manzo sallallahu alaihi wasallam inda bai ba sauran annabawa ba, kamar khasa'is kenan na mu'jizojin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Sai dai yan uwa masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, wayan suke tare da mu a wannan shiri na Buwa Alqur'ani mai girma, a nan lokaci ya yi mana halin nasa, sai kuma insha Allahu idan mun haɗu da ku a wani shiri na gaba inda za ku ji ansa waɗannan tambayoyi na bambancin mu'ujizoji na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma sauran annabawa da suka gabata, kamar yadda ni ambata a baya. A kullum za ku iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri ta hanyar ba da taku gudunmuwa ko rubuta tambayoyinku a kai tsaye, ma'ana ta hanyar WhatsApp ko kuma ta hanyar text message, inda muna ansa tambayoyi ne kawai da suka shahi Alkur'ani mai girma. Sai wani shiri in Allah ya haɗa mu, ni Muhammad Siraj Abubakar na gabatar muku wannan shiri nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها ورفيق الدرب مدى الزمن. يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.